أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. سورة الروم كو؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم، غلبت الروم. Mana da daular da ake da ita guda biyu ce a duniya ƙarfafa. Da duk irin China duk ba duwailat ne, kowa tsaginsu daban. Kafin Genghis Khan ya zo ya tattara su a wajen shekara ta 500 bayan hijira. Daga daular Rome Hepurs, Farisa kenan, ƙasar Iran. Tun daga Iraki har Iran zuwa Afghanistan zuwa Uzbekistan, Kazakhstan, duk daula ce mai ƙarfi tun lokacin Annabi Nuhu. Tun kafin Annabi Nuhu, bayan an yi dufana, sannan aka zo aka ɗora tun bayan Annabi Nuhu. Daula ce mai ƙarfi, ta fi daular Roma tarihi. To su kuma bautar wuta suke yi. Sai kuma daular Rome, su kuma Kiristoci ne. To daular Faris, musulmi suna goyon bayan Rome a Makka. Musulmai suna goyon bayan Romawa saboda su sun yadda da Allah ɗaya ne, kuma sun yadda da annabawan Allah, amma kuma sun yadda cewa Allah yana da ɗa. Shi ne matsalar. Su kuma wayannan Furs bautar wuta suke yi. To kaga da mai bautar wuta da mai bautar gumaka, kaga ai jirgin su ɗaya ne ko? Da haka musulmai suke goyon bayan Roma, Kiristawa kenan. Kafiran Maka kuma suke goyon bayan Farisa, ƙasar mashirikai kenan, ƙasar maguzawa. To sai aka yi yaƙi tsakanin daular Farisa da daular Roma. Sai daular Farisa sai ta rinjaye Roma. Sai mushirikan Maka suka yi ta munna. Dama addinin ai ba na kirki ba ne, gahi ‘yan uwanmu ne masu bautar wuta su suka raraki masu bautar Allah. Yasa akwai wani abokina da ba zan faɗi sunan garin ba, amma masarauta ce, sarkin yanka ne. Abokinsa ya zo, sun zo ran Juma'a, ba sani bai suka baƙo ne, shi bai san ba a zama a ba a yin nafila a kan hanyar da sarki yake biyowa in zai zo masallaci ba. Kawai je tsaya a nan yake nafila, kuma daidai lokacin sarki ya fito. Kuma shi sarki ba zai, yana ganin ba zai ƙetara wannan mutumin sallah ya wuce ta gabansa, kuma ba zai tsaya ya idar ba.
Ne ma ya fadawa suka zo suka ture shi, suka ce, "Assalamu alaikum, bayan sarki maganin bayan Allah." Wai bayan sarki maganin bayan Allah. Suka sallame mar. Su suka sallame mar ma, suka ce, suka yafe mar gohinsa, "Assalamu alaikum," suka kauda shi. Kaji wai bayan sarki maganin bayan Allah. To sai Allah maɗaukakin sarki ya sanar da ya ga kafiran Maka suna murna, suna zagin musulmai ma, ai gashi nan addinin naku an ci galaba a kansa, mu ne muka kai, mu ne muka kai. Kamar yanzu anan ne yara su dinga irin kulob ɗin nan, yanzu abin ma ya fa ya kai yara ne ƙanana fa suke zuwa gidajen kalle-kallen bal ɗin nan. In ka ga yadda ake musun bal a tsakanin 'yan yara ba su fi 'yan shekara 12 ba, abin ya baka takaici. Kuma 200 fa ake biya, amma sai sun samu yadda za su suka je suka nemi kuɗin suka je suka biya. Sai ka ga ana ta musun bal, wannan yana cewa kulab ɗin mu ya fi naku kyau, wannan yana cewa kulab ɗin mu ya fi naku kyau. Sai Allah ya ce gulibatir rum, bidon ma kenan za a ce guliba. Ai kana in ka ce gulibatir rum, ai ghalabatil faris ar-roma, Farisa sun ci galaba akan daular Roma, daular Kirista kenan. Shine gulibatir Ruma, Rum, Daular Farisa ta ci galaba akan daular Roma. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar, wannan surar, don ya raba musu kaddama. Musulmai suna takaici, arna sun ci galaba akan Kiristoci, ba za a ce musulmai ba ko? Su kuma suna murna cewa masu bautar wuta sun ci galaba akan masu bautar Allah shi kaɗai, ko da yake suna tsarma wasu ba, ai duk su ma ɗayan ne. Duk dai tafiya ce. Fi adnal ard, fi adnal ard, an ce suka ce adnal ard ma'ana tsakanin Iraki ne da Dimashq, wani gari Ibn Jarir ya faɗi sunan garin, ma'ana a ƙasa mafi kusa, ma'ana aka gwabza yaƙin tsakanin daular Farisa da daular Roma. Wahum, su daular Roma, min ba'di galabihim, bayan an ci galaba a kansu. A wata wannan kaga min ba'di galabihim, amma asalin kalmar ne min ba'di ghalabatihim, bayan an ci nasara a kansu. Sayaglibuna, su za su samu nasara nan gaba. Bayan an ci galabarsu, to su ma za su ci galaba. To Allah ya bada albishir kenan ko? Ya ce fi bid isinin, a 'yan shekarun da ba su kai 10 ba. To in ka karanta da sayaglibuna, mana sayaglibu Faris Roma, sayaglib Roma Farisa, Romawa za su ci galaba akan Farisa, Roma za su ci galaba akan Farisa. Bayan an ci galaba akan su, za su rama. In ka karanta da sayaglibuna. In kuma ka ce bidonma sayuglabuna, za a ci nasara, ma'ana bidonma kenan. To kana nufin to ga waɗanda suka karanta da gulibatin rum, ghalabatin rum, ghalabatin rum, to sai ka fasara sayuglabuna, sayuglabuna shine su kuma musulmi za su ci nasara akan kafirai.
Amma dai akasarin wanda suka karanta karatun da sayaglibuna shine ba sayuglibuna ba. Sayaglibuna ma'ana su Roma za su ci galaba akan Farisa masu bautar rana da wuta. Min ba'di ghalabatihim sayaglibuna fi bid'i sinin, a 'yan shekarun da ba su kai 10 ba, su ne bid'i. Shine Abubakar suka yi musayan yawu shi da Ubayy bin Khalaf. Sai ke ce ai ga nan ku da kuke cewa addinin gaskiya kuke, ga nan masu bautar wuta ne suka fitattaki masu bautar Allah. Sai ya ce to su ma ai za su ci galaba nan gaba, nan da shekarun da ba su kai 10 ba. Kuma kafin shekara 10 ta cika sai aka samu hatsaniya a cikin daular Furs ɗin. Nan da nan Romawan suka zo suka ci galaba a kan suka fatattake su. Lillahi al'amru min qab wa min ba'd. To Allah madaukakin sarki fa shine duk lamarin a hannunsa yake. Min qablu, kafin a yaƙin Allah ya san wanda zai ba da samu nasara, wa min ba'd, da bayansa. Kafin komai Allah ya san komai, bayan komai ma Allah ya sani. Shi dan haka al'amarin Allah ko da yaushe Allah madaukakin sarki mai cikakken iko ne akan komai, ya san kafin ya san bayan. Wane ne yake so a ce shi ne shugaba, amma duk shugaban da aka ce shi ne shugaba amma kuma yana da masu 'yan katsalandan masu yin abu ba tare da ya sani ba, kaga wanda ya cika shugaba? A ce kana shugaba amma an jingine ka akwai masu yin abin da kai, ya cika shugaba? To amma waɗannan mutanen masu fairan nan da haƙiƙan nan, kaga kenan Allah ƙyale sai kawai da za su dinga kwamɓalowa magana iri-iri. Mu kuma saboda ƙarancin tauhidi yasa sai kaga ba a damuwa da abin da suke yi, ba a damuwa. Yanzu wasu ne kwanakin baya na ji an ce sun yi maulidi, an je an bugo waƙa da kiɗa da komai, an zo kuma aka zo za a yi maulidin, aka jona wannan kiɗan da wannan baitocin da lasifikar masallaci ake ta ganga malam. Yau masallaci ya sha ganga. Kaga su a ganin su fa daidai ne a ce masallaci ka halatta wannan kiɗan kuma har ka kawai masallaci ma ai ya zama ibada ma kenan ko? Aka jona a lasifikar masa. Ka ji ma a cikin masallacin ma ake yi. Eh? Ina? To ka ji ma. Kaga ya zama coci. Masallaci ya yi coci. An sa gangar a masallaci. Ka ji ba?
Nan yankin su ne da ma.
Eh.
Mutanen ne.
In fera ne a nan ko?
Sosai suna.
Sai da na tsaya na sauka ma dan na
Ka tabbatar me ake yi.
Me ake yi a cikin masallaci.
Ka ji ba? To amma malam ya haɗa masallaci da kiɗa.
Kuma ga wuta na an sa a harabar ana gasa wani.
Ana gasa shi. Allah ya sauka. Wannan dai wanda ya ƙirƙiro fairar nan zai ga yadda ake yi a lahira.
Iya jin da mutane.
Yana Ya dulmiyar da mutane, ya tafi ya bar su da wannan masifar. Sun zo suna raba suna ba sanya mutane shakku, sun rikirkita tunanin mutane. To yanzu wannan fa shine suke cewa wai idan za a yi abu ma shehu in ya ga dama ba za a yi ba. Eh? Ah, ba sun ce an ɗauki ran mutum ɗaya ya bi mala'ikan mutuwan ya ƙare mar gudu ya ƙare mar gudu ya kama ya fincike jakar ran, ya ce ba ni ran almajiri. Na ce Allah ne fa aiko ne, ce na ce ka ban. Kuma ya fusge jakar ya zazzage rayukan, ya ce ba ran almajiri na ba, duk wanda aka mutu ma ya dawo a ranar. Kai ka ji ba. Ga Allah ya sawaka. Kuma fa sun yadda fa. Yanzu ka je ƙauyukan nan irin wannan ƙasar ɗin, kasan irin wannan ƙasar ɗin da ake ji, abin ya baka mamaki.
Akwai gari da muke musanya yawo da ya ce ilimin ka ne bai je ba.
Wai ilimin ka ne bai je ba.
Haka shekaran jiya da ji wani yaro ya biyo ni ina ta wani waƙa ana muna tare da su a can gida.
Eh.
Dan je bai ga wani gida ana suke a almajiran gidan. Mun gangaro can sama.
Eh.
Ya sa waƙa yana ce ana waye ce mata su zama mata, ya aka ce Barhama ne.
A?
Eh, waye ce ma matan su zama mata, ya aka ce Barhama ne.
Wallahi aka ce.
Wallahi Allah.
Matsayin Allah suke ɗauka suke ba shi. Wallahi.
Waye ce ma matan su zama mata, ya aka ce Barhama ne.
Tabɗi.
Matan ma zama mata Barhama ne.
To kafin to hi yau aka haife ni ne.
Amma aka gaya ma da abin da ke ta faɗa kenan, waye ya ce mata
Ta maimaitawa tabbas.
Waye ce kaza su zama kaza, aka ce
To kafin to matan bayan wasu ta haife shi?
Allah to ya gaba Allah duk sifar kuma da ta kasance ko ta manzon Allah.
Eh.
Abin nan ido.
Na ga hi ma dai kafin a yi an yi matan.
Eh, amma dai wallahi wa abin ta faɗa kenan a kunne.
Gaskiya ne.
Akwai ta tabbas.
Allah ya sauka. Ana nan ana yi ta kuma. Ana nan suna yi. Sai ka ji mutum yana faɗa yana mamaki.
Ka yi magana nan ma ko ka ce wani kaza na mutu ka samu abu da
Ka ga wannan ai kai ka gaya wa Allah wannan maganar ma ai ganganci ne.
Wallahi malam.
Kai Allah yana da haƙuri. Shi ta yi.
Wallahi wahidul qahhar.
Su hukumar su suka ƙyale su ake irin wannan.
Gaskiya ne.
Da su suna da ƙarfin hana da
Ita hukuma ta ce ba ruwanta da addini.
Constitution ba.
Eh.
Shi ne damuwar malam.
Ta ce ba abin da ya dame ta da addini ita.
Ba ta so.
Ba ka gani yanzu ko a ƙasar ko a ƙasar musulmi gwamnati za ta yi aiki ba ta haɗa da masallaci.
Musulunci ne ba ta so.
Wallahi.
Sai dai ku yi karo karo ku yi. Eh, ga an ɗan ɗasa ma'aikata amma ba masallaci.
Ko me ma.
Wala ka tabbatar da su a
Kowa ne da
Ka tara musulmi amma ba ka yi musu masallaci ba, to me kake nufi?
A nan Bauchi malam, sati 2 da suka wuce akwai ɗan majalisa ustaz ne ya tura motion akan irin shari'a law haka zuwa reps, direct suka yi rejecting ma, suka ce ba sa buƙata. Ba magana wai ai zama ai waye, kawai yana kai motion din suka ce ba sa buƙata. Shi ne shi ko bai shiru ba sai dai faɗa, ɗan majalisa ne a Bauchi, wani ustaz babban mutum ne haka. Wallahi abin da ya shafi shari'a ba su kawai ba za a ma duba shi ba, lallai a ce ba magana.
Kaji.
Direct suka ce ba su, shi ne abin ayi yau. Wallahi.
Ba ruwansu da addini dama.
Ba ruwansu.
Ba musulma ba ce gwamnatin.
Ta Yahudawa ce.
Ta Yahudawa ce. Wa yawma idhin, ranar da aka samu galaba ɗin, ranar da Roma za ta ci galaba a kan Farisa, to ranar ya farahul mu'minuna, mu'minai za su yi murna, za su yi farin ciki. An ce ranar yaƙin Badar aka yi yaƙin, kamar Ibn Jarir ya faɗa a wata riwayar, ranar yaƙin Badar musulmi suna murna kuma Roma ma suna murna. Mana a ranar aka ci galaba a kan Farisa, a ranar kuma musulmai suka ci galaba a kan mushrikai masu bautar gumaka.
Bi nasrillah, da nasarar Ubangiji, da taimakon Allah. Yansuru man yasha, Allah yana taimakon wanda ya so. Sai Allah ya ba da nasara ga wanda ya so, sai Allah ya bashi nasara. Wanda bai so ba kuma Allah ba zai bashi ba. Ba gashi ba, wannan mutumin shugaban ƙasar nan da ya sauka, talaka suna son sa, Allah ya hana shi, saboda ya san ba alheri ba ne, ko ba haka ba ne? Muka dage ya ba mu, ya ce to gashi nan.
Lillahi wa inna.
Ba haka ba ne ba?
Haka ne haka.
Ya yi takarar nan bai samu ba, ya yi takarar nan Allah ya hana shi, ya yi takarar nan Allah ya hana shi, ba mu haƙura ba.
Mun ce sai shi.
Mun ce ya san ba alheri ba ne, mu haƙura. Amma don kafiyar kai muka kafe muka ce shi ne mafita.
Aka zo sakan tenuwa aka ce mu.
Allah ya hana shi, amma mu muka ƙi, muka kasa gane.
Gaskiya ne.
Eh. Kuma yanzu da bai ci ba, da har yanzu siyasa nan tana nan da zafi, dole he.
Eh, sai ya ci.
Eh.
Ana mai lakabi da mai gaskiya.
Kuma sai ka ga cewa tun 90, tun 2003 da ya fara takarar nan, ai 2003 ya fara ko? Tun 2003 da ya fara takarar nan, duk wanda suka ci zaɓen da sunansa ba sa tare da shi.
Gaskiya.
Eh?
Haka ne.
Irin su gwamnan Kano, gwamnan Bauchi, duk suka yi baran-baran da hima da duk sanatocin da suka ci abin nan ba sa tare da shi, ko ba haka ba ne ba? Bai iya tattara su ya kawai talaka ne suke son sa. Allah ya hana shi sau wajen uku. A na hudun muka zo muka dage muka yi ta sallah muna alƙunuti.
Sau uku yana nema.
Eh.
Ana sau biyu.
Amma da ya karɓa kuma sai muka ɗanɗana kuɗin, sai Allah ya ƙyale mu da shi.
Wallahi.
Ko ba haka ba ne ba?
Wallahi.
Ya ƙyale mu da shi. To kaga ƙyale mun da Allah ya yi da wannan, shi yasa abin da ya taɓarɓare. Yanzu ma ga jiya an ƙara kuɗin lita, ta koma 1,000 da naira 50 a gwamnati. 1,000 da naira 50, da 1,000 da naira 5 ce, ta koma 1,000 da naira 50. Yanzu kuma har iyan da ta tsaya.
Kaga na iya hasashen ma a ganin muke.
Kuma talaka ma duk mun haƙura ma su je su ta ƙarawa ɗin.
Kowa ya shiru yanzu malam.
Kowa ya hiru ya rabu da su. Ya ta kuma za su yi da kuɗin oho.
Yanzu shi wannan malam, yanzu wannan wutar da take ta shafe su, kamfanonuwa da neman kuɗin su da waye, ba akan suka rinka zama ba.
Eh. Hana.
Wannan Larabar abin da suka zauna kenan Senate suka rinka magana akan wutar. To gashi ne yanzu an gyara wutar, ta dawo saboda ta shafe su. Dama duk abin da ake yi suna sanar.
Jiya A kuma na ga ta Ta dawo ne?
Kuma za su iya magani. Bai shafe su ba.
Ta dawo ne?
Ta dawo. Mun kwana da ita ma malam.
Na haka ne ta katse.
Mun kwana da wuta ai.
A mu ta katse kenan.
An mun taho masallaci da wuta.
Eh, ina ga sun kawo amma sun ɗauki. A'a, mu ta mu ok, bindiga ta kome.
A katsewa dai ta mu sani ba.
Wa huwa al-azizul, nan masallaci ma babu, nan masallaci ba. Wa huwa al-azizur rahim, Ubangiji shine marinjayi, mabuwayi, ko mai rahama, mai jin kai. Allah ya rufa mana asiri. Abinda muka faɗa daidai Allah ya mulada, wannan muka kuskure Allah ya yafe mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Alhamdulillahi rabbil alamin.